Choguel Kokalla Maiga, wato Prime Minister ƙasar Mali, ya zargi gwamnatin mulkin sojin ƙasar da ƙoƙarin kaucewa miƙa mulki ga farar hula, tare da sukar yadda ya ce an mayar da shi saniyar ware yayin tattauna waɗansu batutuwa masu muhimmanci kamar wa'adin riƙon ƙwarya. Ya ce bai dace a ɗage ranakun gudanar da zaɓe ba tare da an tattauna ba a gwamnatance. Kazalika ya caccaki matakin gwamnati na baiwa sama da jam'iyyun siyasa 100 masu goyon bayan sojoji izini a ƙasa da shekara 2, duk kuwa da cewa babban zaman taron ƙasar na ƙarshe da ya gudana ya buƙaci a rage wannan adadin. Waɗannan kalamai da suka fito daga bakin mutumin da ya shafe sama da shekara 3 yana goyon bayan 'yan juyin mulki na ƙasar ta Mali na zuwa ne a yayin bikin tunawa da ranar ƙwace ikon yankin Kidal da gwamnatin mulkin sojan ta yi daga hannun 'yan tawaye a shekarar da ta gabata. Lamarin da 'yan ƙasar Mali da ke ciki da wajen ƙasar irin su Fousseni Faye, wani ɗan siyasa kuma ɗan adawa da ke samun mafakar siyasa a ƙetare, ke mamakin cewa Firayim Ministan ne ke nuna adawa ƙarara da mulkin Assimi Goita. A ganinsa wannan ya haska rashin jituwar da ke tsakanin sojojin da kuma shi kansa. Sai dai a nasu haujin, ƙungiyoyin fararen hula masu goyon bayan sojojin sun yi wa Firayim Ministan ca, inda wasu ke kira ga shugaban ƙasar da ya gaggauta tsige shi daga muƙaminsa. Wasu kuwa sa'o'i 72 suka ba Choguel Maigan da ya yi murabus, har ma suna zargin shi da cin amanar ƙasa. Ga masharhanta kuwa irin su Dr. Gambo Alhaji Sani, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar André Salifou ta Damagaram, fassara biyu ce suke yi wa wannan kalaman na Prime Minister Mali. Na farko, ya ce wataƙila akwai wata rikita-rikita tsakaninsa da shugabannin gwamnatin riƙon ƙwaryar da ta yi tsami, har ma wataƙila yake shirin bankwana da muƙamin nasa, ko kuma yana da wani ƙuduri nasa na cimma wani muradinsa na siyasar, duba da yadda aka ga yana caccakar 'yan siyasar ƙasar waɗanda ya zarga da zama 'yan koren Turawa. Shin ku ya kuke kallon waɗannan kalamai na Firaministan Mali ɗin? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.